Sau kuɗinka ko nawa ne a cikin Tonkeeper wallet ɗinka idan har dai baka tsaya ka kalli wannan bidiyon ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana lafiya. So da yawa mutane za ka ga mutum ya yi connecting on wallet, komi ya samu a cikin Telegram connecting yake, komi ya samu. Ku sani fa cewa yanzu wa'innan mining ɗin da fito, mining ɗin da suke ta fitowa, akwai scammers ciki. Bai yiwuwa a ce 100% gaba ɗayansu legit ne. Dole sai an samu scammers ciki, wanda kuma scammers ɗin su suka kai kusan 70%, wanda 30% su ne kawai ba scam ba. Yawanci akwai scam cikin mining ɗin da ake yi, wanda ku ne ba ku sani ba, sai an kai gaba za ku gane. So abin da za ka yi shine ka fahimta, a yawanci za ka ga mutum yana connecting ɗin wallet ɗin shi anyhow, da an ce a connecting ɗin wallet ya je yayi, da an ce a connecting wallet ya je yayi, bai tsayawa ya lura da wannan matsalar da take damuwan shi. So abin da za ka yi shine idan ka shigo Tonkeeper ɗinka, abin da za ka fara duba shine za ka yi clicking akan nan. Misali yanzu za ka duba nan, misali za ka shigo settings. Idan ka shigo settings kamar yadda kake gani, sai ka shigo nan inda aka sa notifications. So bayan ka shiga notification, gashi nan, za ka ga cewa duk wani application da kai connecting, ko kuma in ce duk wani mining ɗinka da kai connecting, za ka gan shi a nan kunne, wanda already ka riga ka connecting ɗin shi kenan. So ka sani cewa ba fa komai ake connecting ba. Idan kana so ka ringa connecting ɗin abubuwa daban-daban, abin da za ka yi shine idan ka shigo wallet ɗinka na Tonkeeper, kai tsaye sai ka yi clicking akan nan wurin inda aka sa wallet to. So idan ka yi clicking akan wallet ɗinka, sai ka taɓa nan add wallet. To bayan ka taɓa nan add wallet, so sai ka taɓa nan create new wallet. So bayan ka create new wallet, kai tsaye da ka sa pin, wani wallet zai creating, wanda idan ka tashi kawai ba sai ka sha wahala ba, kawai za ka ringa. Misali yanzu bari mu create wannan wallet a gurguje. Misali yanzu mun creating wannan wallet ɗin already, da mun tashi yin amfani da wannan wallet ɗin a wasu mining wanda ba mu san da su ba, irin wanda muka san cewa dai ba mu tabbatar da ingancin su ba, za mu iya amfani da wannan wallet ɗin na biyu da muka buɗe. Sannan original mining ɗin masu kyau kuma za mu iya amfani da wancan wallet ɗin wanda already ko ga ina da kuɗi a ciki. Idan ka lura za ku ga cewa a wancan ina da $0.23 ne ko nawa ne, kun dai gani, za ku kamar $0.23 ne, amma yanzu kun ga babu komai. So abin da za ka yi la'akari da shi ne in ka kai connecting ɗin wasu mining wanda baka tabbatar da ingancinsa ba, ka yi connecting da wannan wanda baka da komai a ciki, ko kuma in ce wanda baka yi connecting ɗin manya-manyan mining ɗinka wanda kake tabbatar da cewa su ne na ƙwarai ko kuma su ne masu kyau. So in kuma kana so ka dawo wancan, kai tsaye za ka yi clicking akan nan, sai ka koma wancan. So wannan shine yadda za ka magance wannan matsala. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya.